الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda al'umma suka sani cewa mutane waɗanda suka saba da fahimta na makarantar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sukan yi amfani da makami kala-kala domin su yaƙi wannan mazlumiyar mazhaba. Daga cikin makaman da suke amfani da shi shine yin amfani da wasu itikadodi na 'yan Shi'a ɗin, sai su canja musu ma'ana domin su ruɗi awam da suke gabansu ko kuma suke sauraron su. Daga cikin ire-iren waɗannan, misali ɗaya shine akwai ma'anar taƙiyya da ire-iren waɗannan mutane waɗanda suke canja mata ma'ana, walau sun sani ko ba su sani ba. Wanda taƙiyya abu ne wanda hankali yake hukunta shi, kamar yadda nassosi na Alƙur'ani da ahadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ahlul Bait suke ƙarfafansa kuma suke umarni da yinsa. Ba komai ba ne taqiyya illa mutum ya bayyanar da kafirci alhalin zuciyarsa tana cike da imani, ko kuma da wata ibarar daban, taqiyya ba komai ba ne illa mutum ya bayyanar da abin da yake saɓanin zuciyarsa, sai ya bayyanar da akasinsa akan harshensa, kamar yadda wasu daga cikin malamanmu suka fassara, irin su a Shekhu Tabarasi da waɗanda suka yi kama da haka. Shi yasa za mu ga ta bayan Allah na gargari sukan yi amfani da usulubi na taqiyya, saboda mai hankalin mutum yana wajabta mai ya yi mai ya kiyaye jininsa da dukiyansa da iyalansa a lokacin da zai fuskanci cutarwa ko tozartarwa ko abin da ya kamata. To wannan shine mahallin taƙiyya. Akan yi taƙiyya ne a lokacin da mutum ya fuskanci cewa idan ya bayyana abin da yake itikadinsa, to zai iya fuskantar tozarci ko cutarwa na dukiya ko na lafiyarsa ko na salwantar rayuwarsa ko cin zarafinsa ko abin da ya kama da haka. Shi yasa wata rana Hizqil daga cikin mu'min ali Fir'aun, waɗanda suke 'yan barandan Fir'auna, sun kai ƙaransa a gurin Fir'auna cewa Hizqil fa bai yi imani da kai a matsayin Ubangiji ba. Sai suka nema sun yi hakan ne domin Fir'auna ya hukunta Hizqil ko ya kashe shi ko abin da ya kama da haka. Sai Fir'auna ya kira Hizqil ya ce mai, to ga ƙaranka da aka kawo gurina akan kaza kaza. Sai Hizqil yake ce ma Fir'aun, ka san dai tun da nake ban taɓa yi maka ƙarya ba ko? Ya ce gaskiya ne. Baka taɓa samuna da wata magana wadda take ba aka santa ba haka ba ne ko? Ya ce gaskiya ne. Sai ce to ina neman alfarma guda ɗaya. Ya ce mece ce? Ya ce ina so a kawo min waɗannan mutanen da suka ce ni ban imani da kai a matsayin Ubangiji ba. Aka kawo su a gaban ga Fir'auna, ga Hizqil, ga waɗannan mutane. Sai ya ce ina so in tambaye ku tsakanin, ina so in tambaye ku, wane ne Ubangijinku wanda yake azurta ku? Sai waɗannan mutanen suke cewa Ubangijinmu kuma wanda muke bauta mawa wanda yake azurta mu shine Fir'aun. Sai Hizqil saboda dabara da tunani sai ya yi tunani akan yanda zai fitar da kansa. Sai yake cewa, sai ya kalli Fir'auna yake cewa ni ma Ubangiji na wanda ya nake bauta mawa ko yake azurta ni shine Ubangijin da waɗannan mutanen suke imani da shi. Amma shi a hakika ba yana nufin ubangijin su wanda suke nufin shi Fir'auna ba ne, a'a, ubangijin su na me? Na ainihi. To wannan shine taqiyya, ba wani abu ba kamar yadda wasu daga cikin mutane suke bayyana ma al'umma. Za mu dakata anan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.